Sunana SA Aminu Bulau Gwale, mai ba gwamna shawara akan kafafen yaɗa labarai na jihar Kano.
Komi dare. Aiki, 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 aiki komi dare.
To alhamdulillahi, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam OFR, kowa ya san yadda ya zo ya karɓi gwamna a jihar Kano, kuma shine mutumin da ya kafa tarihin da babu gwamnan da ya taɓa kafawa, domin ya karɓi gwamnan Kano 2015, tattalin arziki ya karye a ƙasa gaba ɗaya. Shine wanda ya karɓi gwamna da bashishshika da abubuwa da bashin ma'aikata, banda bashin 'yan kwangila. Amma mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam shine wanda ya zo ya ɗora aiki akan gwamnan na baya, ya ɗora akan wanda ya karɓa, ya ɗora kuma akan nasa da yake yi. Ba a taɓa samun gwamnan da ya zo ya ɗora aiki har akan na soja ba sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine gwamnan da bai taɓa haɗa wata biyu duk rashin kuɗin nan bai biya albashi ba. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, in ka ɗauko ɓangaren lafiya, in ka ga yadda ya bashi muhimmanci da yadda aka kawo ayyuka, kayan aiki, aka yi ayyuka masu inganci. Ka ɗau asibitin Giginyin nan, ka ɗau asibitin Zurot, duk a tenuwarsa ta farko ya yi. Gadar ƙofar ruwa, ka ɗauka ka ga yadda ya yi, gada ce mai wajen hawa uku. Ka ɗauko ta Sabon Gari ka gani yadda ya karɓe ta. Abubuwa da yawa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi. Ka ɗauko yadda ya ɗibi malamai mata 'yan makaranta 700 da wani abu, ya zo ya ɗauki 'yan karota, ya ɗibi ma'aikatan lafiya, kowanne fanni ba fannin da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai taɓa ba.
Amma da irin wannan aiki, me yasa mutane ba za su fuskantar ƙalubale?
Wato Kano tana da bambanci da siyasar kowace jiha. Tun da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya karɓi gwamnan Kano ake adawa da shi. Har kawo yanzu ba a daina adawa da shi ba. Ya zo wata cuta ta zo, ibtila'i na COVID-19 ɗin nan, haka mai aka tsaida ƙasa da jihohi, ma'aikata suka koma gidajensu, amma mai girma gwamna haka yake iya biyan albashi, ba aiki ba kasuwa, ragowar jihohi ba sa iya biya. Amma mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a haka yake tafi da aikin gwamnati, a haka ake mar adawa.
Aiki, aiki komi dare. Aiki, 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 aiki komi dare.
Ai abun Kano ta nuna wa take buƙata. Yanzu maganganu da ake akan Kwamanda Murtala Sule Garo, kwamishinan ƙananan hukumomi, in ka ɗauko masu adawar, wallahi ba komai ba ne. Mai girma Kwamanda Murtala Sule Garo ya riƙe amanan mai girma gwamna. Duk abin da ya bashi ya riƙe, i kaza zai yi, a kai kaza zai kai, duk inda sako ya tafi mai girma Kwamanda Murtala Sule Garo zai yi. Kuma yana da biyayya, duk babban da yake jihar Kano, ko malami ko basarake ko babban ɗan siyasa ko duk girman ka a jihar Kano, Kwamanda Murtala Sule Garo yana girmama ka. Kuma duk masu adawa da shi, in ka ɗauko yaran wannan sanatan ne. In ka ɗauko tarihin me alaƙarsu da sanatan, taimakonsa ya yi. Lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso baya ƙaunar wannan sanatan na Kano ta Arewa, amma da mai girma gwamna da Kwamanda Murtala Sule Garo suka yi ruwa suka yi tsaki, suka ce su ga wanda suke so a Kano ta Arewa. Haka kwamanda ya goya shi gida-gida, local government 13, ba inda bai tallata shi ba. Ya tallata shi, ya karɓe shi, 'yan Kano ta Arewa suka karɓe shi, hawansa na farko, hawansa na biyu, duk haka ne. Yau ya zo ya ce ni'imar da Allah ya mai ya raina, ya zo yana turawa ana cin mutuncin Kwamanda Murtala Sule Garo. Kuma mu da iyayenmu da kakanninmu da kakannin kakanninmu mun san asalin Galadiman Garo. Lokacin mahaifin su Kwamanda Murtala Sule Garo, kowa ya sani a Kabo ko police station babu, ko kotu babu, Duk rigimar da aka yi, ko ta aure ko ta gado ko ta wani abu, shi zai zo ya shiga tsakani ya raba, wanda zai iya ɗauka aljihunsa, wanda zai wa nasiya. Haka aka zauna a garin lami lafiya. Amma saboda wani hange su Kwamanda Murtala Sule Garo suka hango wani abu kama alkhairi, suka yi wani ɗan yayi ba yayi ba suka kawo.
Kamar ya biya?
Yayi ba yayi ba ne wannan sanatan, yayi ba yayi ba ne. Duk wanda ya bi zai je ya nemi tarihi, zaka ji daga ƙaramar ƙabila ya fito. Duk mutumin da yake Kogi State ka san daga ƙaramar ƙabila ne. A kogin ma a Kwatan Ƙarfe. In ka je ka yi bincike, mun san daga inda aka to. Kuma lokacin da ya dawo Kano ta Arewan nan, za ka ji 'yan Tarauni suna ba nasu ba ne, 'yan Kano ta 'yan Kabo suna ba nasu ba ne. Amma saboda daraja da mutunci irin na mahaifa na Kwamanda Murtala Sule Garo, yau aka ɗauko mutumin nan aka mai da shi mutum. Yau da ya fitilce, ba gashi Allah ya wullo shi hannun 'yan birni ba, ya waɗa hannun 'yan sari suna ta wankansa. Mai isa duk abin da ya samu a Senate ɗin nan, wallahi Kwamanda Murtala Sule Garo shine sila, shine silar arzikinsa. Yau da ya fitilce mar, gashi 'yan sari 'yan binni a kai mar nan, wannan 'yan ƙungiya su wanke shi, a kai waɗannan 'yan ƙungiya su wanke shi, har canja kaya ake. In an kai masu fararen kaya, gobe masu baƙaƙen kaya, jibi masu koraye, baya iya ganewa. In ka ji yanda 'yan binni, mu 'yan binni ne, mun san duk shirin da ake mar yana da kunnen mu. Yau da ya bi su Kwamanda, duk abin da yake nema za su taimake shi ya zama. Domin a baya ba rigima ya da su ya samu ba, yana ɗaki a kwance ko yana hotel a kwance, haka za a yi mar waya, tashi ka ci sanata, ya tashi ya yi murna.
Gani.
Ai mu addu'ar mu yanzu fa inkiyar Murtala shine Balaraban gwamna. Har gobe bai amsa yana so ba, kuma Kano ta amsa cewa Murtala shine manufa. In ka zauna da cikakken ɗan Kwankwasiya, zaka ji yana ƙaunar Murtala, yana addu'a Allah ka tabbatar da shi a gwamna. Duk mutumin da ka ga a wannan gwamnatin baya ƙaunar Murtala Sule Garo, to maƙiyin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne.
Aiki, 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 komi dare. Aiki, aiki, aiki.
Abin da ya sa ai riƙon amana shine, ka san wasu mai girma gwamna ya taimake su, ya ba su amana, amma suna cin dunduniyarsa. Mai girma Murtala Sule Garo duk abin da zai yi na gwamnati ya kyautata wa mai girma gwamna zai yi shi. Wata buƙatar in an zo ba zai ɗauke ta ya tafi gaban gwamna ba, zai iya kashe ta, domin ya gaji arziki, ɗan asali ne. Domin yadda Ganduje yake musuluntar da maguza shekara 30 baya, haka mahaifan Murtala Sule Garo suke. A masu rigimar nan da su, ina tabbatar ma akwai waɗanda mahaifan Murtala ne suka ba su kalmar shahada, amma ba ta hana yanzu su fito su ci mutuncinsu ba saboda su samu ɗan abin da za su ci. Har gobe mutane, duk mutumin da yake magana a rediyo, ba wanda ya isa ya ce Murtala ya kira shi kwamanda ya ce je ka ce kaza. Kullum maganarsa a tallata ayyukan gwamna, a kare mutuncin gwamna, a kare mutuncin jam'iyya, a kare mutuncin iyalin gwamna. Saƙona na ƙarshe a minti ɗaya shine mu da muke ƙaunar Murtala Sule Garo mun fito mun gaya masa gaskiya. Wannan takarar ba tasa bace, ta al'ummar jihar Kano ce, ta 'yan asalin jihar Kano ce. Ko yana so ko baya so, lokaci yayi da dole sai ya amsa wannan abun. In bai amsa ba, wallahi ni duk ƙaunar da nake masa zan iya goya baya mu samu lauyoyi mu je mu ƙararsa, saboda ana so a ɗora ayyukan da mai girma gwamna yake yi. Ba zai yiwu a ɗauko 'yan sari ka kawo su harka su lalata ayyukan da mai girma gwamna ya zo da shi ba. So muke duk mutumin da zai zo tsatsan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda zai mutunta shi, ya mutunta iyalinsa, ya mutunta sarakuna, ya mutunta malamai, ya mutunta 'yan kasuwa, ya ɗora akan abin da mai girma gwamna ya tsaya ya ci gaba.
Ja in ja ta kifar da ja mai bai.